Gaskiya. Amma dai lalle lalle shi dan gidan Alhaji shi ke jarumi. Saboda na gaya ma lokacin, na gaya ma ni gabana na san na ga irin yadda Garkuwar Cindo ke takama da nuna isa, ai ya dawo. Ko dabba zai sai a zo an yi wani abin nan haka. An yi ihu, an jinjina, ya nuna sarki mai tuta uku.
A nuna sarki. Sarki mai tuta uku.
kaza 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 kaza.
Wannan to ai shi ya cika ta zama sarki ya nuna eh sarki ne.
To wallahi dan gidan Alhaji ko ya kai namiji. Ya yi ƙoƙari kuma in ce ya mace shi.
Ta.
Tabbas. Sannan kuma ya yi jaruntaka wallahi, duk da ganin dan ka san ba tsoron shi wannan yake ji ba.
To, bari mu koma kan maganar ɗan Ali. Akwai dambe guda biyu da an kai Katsina. Garkuwar Cindo da ɗan Ali. Na farko dambe ya zo da takaddama. Wasu suna cewa ko da Garkuwar Cindo ya faɗi, jawo ɗan Aliyu ya yi sun ka tafi.
Jawo shi ba ma wai sun ce ba.
Wasu sun ce wallahi mace yake bin Garkuwar Cindo ya yi.
Ga ba gaskiya ba ne ba, ai ga bidiyo nan kana gani. Wallahi jawo shi yayi, kuma an yi ta yi ayi an yi ta irin waɗannan kisa kisan.
Na'am.
Don ko bahagon 'yan sanda na taɓa ganin waye ni dai.
Dogon Kyallu.
Dogon Kyallu ya bige Dogon Kyallu, ya jawo wurin shi Dogon Kyallu wurin faɗuwa ya jawo bahagon 'yan sanda. To amma nan da yake saboda adalci kaga sannan nan ba da jima ma na ga haka na autan yan biyar da bahagon Alin Tarara nan Sokoto.
An yi gaskiya ne. An yi tsakanin Dogon Messi da Dogon Ɗanladi Geza, Dogon Messi da Buhari Shagon Yalo.
Ta shagon yalo sosai duka an yi.
Duka an yi irin. Amma to missa wancan ya ɗauke hankali.
Amma wallahi wancan wallahi saboda wancan tsakani da Allah kai tsaye wallahi kisa ne, wallahi ya bige Garkuwar Cindo kai tsaye, Garkuwar Cindo jawo shi yayi.
Me kake ganin yasa masu alƙalancin wannan wasan ba su ba da kisa ba? Don kwantar da don kada a yi tarzoma ko kuma a'a ɓangaranci sun ka nuna?
To zan yi tunanin don kwantar da tarzoma da kuma kila tunda an fahimci mutane na son damben za a sai a ce to wannan a bashi akan duro, amma ai gaskiya za ta ci rana kaza a zo a sa maimaita dambe.
Wato an yi hikima sosai shi Aminu Nasta da yasa an ka maimaita shi wannan damben don a raba wannan gardama.
Eh, eh sosai, eh sosai, tabbas tabbas, eh tabbas,
Kasaran ɗan Aliyu ma shi ake ganin kamar tauraruwar shi ma ta yi ƙasa ta yi ƙasa ta yi ƙasa kafin damben da Garkuwar Cindo.
tabbas tabbas.
Kasaran cewa damben nan ya haka nan tsakanin ɗan Ali da shi da Garkuwar Cindo, tunda a Garkuwar Cindo ya buge ke shi Maraban Nyanya ma kafin wannan damben.
To kamar su, kamar yadda na gaya ma, na ce ma damben irin su duk suka zo suka yi dambe a tsakanin su, to ya wuce ka cewa ne yayi ƙoƙari, saboda su damben su duk wanda zai bige wani ba abun mamaki ne ba, saboda tsara ne karta sankar kowa yana bige wani.
Ba abin mamaki saboda tsara ne.
To gaskiya ba wani abin mamaki ne ba, amma dai kamar daga baya shi dan Aliyu ya sa ake bige Garkuwa nake gani ai.
Gaskiya ne. Ya buge shi, wannan gaskiya ne. To kafin mu To jama'a, da fatan kuna bibiye da mu cikin wannan shiri namu na wato mu tattauna, ko in ce waiwaye a don tafiya, ko kuma ka ce barka da shan ruwa.
Eh, ban sani ba ya rama. Da shan ruwa. Na'am.
Kafin mu ci gaba ga ɗan wasa na gaba da za mu ɗauko, bari mu duba wasu 'yan wasa da shi Garkuwar Cindo ya samu nasara kansu a wannan shekara. Akwai Sakwara na Shagon Abu so biyu, ya buge shi a Maraban Nyanya, kuma ya zo ya buge shi Sakkwato a damben kuɗi.
Nan Sokoto sosai tabbas.
Haka zalika Garkuwar Cindo ya buge shi ɗan Alin nan da ake magana. Garkuwar Cindo ya ce Alin Ali su wasu dai ma dole sai ka kalli bidiyo ko kana tunawa da ga ya buge Aminu Shagon Maka da kuma Dogon Ɗan Bunza a Ogere.
Eh sannan za ka iya tunawa.
Shi kuma a nan wurin kuma na ga dambensu da ajiyar ɗan digiri, shi ma dambe ya zo da rigima, an dai so ku hannu an samai, shi ma ya zauna. To an ba da kisa ba a ba da kisa ba, duk da na ji wani ya kisa ya ɗaga microphone ya ce damben faɗa ne.
Yake ba da wannan kisan ba.
Jama'a masu kallon mu, ga masu buƙatar memory namu da muke yi muku na bidiyo, yanzu har da na bidiyo mun tanadar muku. Akwai best of Jamus, akwai best of Gurmada, haka zalika akwai tsohin waƙoƙi tun daga ɗan Anace har zuwa Labaran ɗan Gwamba a Shafa Abdullahi. Duka muna da waƙe-waƙen su. Akwai su Tsogo na Kano ma a ba mu, muna da mawaƙa kamar Wakala Bube na ɗan Gulbi, Musa Ibrahim. Haka zalika akwai su Budan Kaiwa, Buhari Jaru, sai yayan Buhari Jaru, kanin Buhari Jaru, Rabi'u Waziri. To duka kuma ɓangaren sauran mawaƙan gargajiya duka muna da waƙoƙinsu tun daga Narambaɗa, Jan Kiɗi, Sa'idu Faru da dai sauransu. Kuna iya samun mu a lambobin waya 081 38 51 70 69 ko kuma 070 35 26 79 06 ko kuma lambobin da kuke gani a farkon wannan shirye-shirye namu.
Daga nan ina ya kamata mu tsallaka? Bari mu baka zaɓi, wa za mu ɗauko gaba?
To, idan zaka ce, zan ce Dogon Sani.
Dogon Sani ba Ali Kanin Bello ba?
Sosai.
Me yasa?
Saboda Dogon Sani ai shi nan shekaran ma kamar in ana magana cikin su ai tashi ta ai.
Shekarar Dogon Sani ce?
Eh.
Duk ga jarumtan nan da ka faɗi ta garkuwar Cindo da sauransu, kuma yanzu ka ɗauko Dogon Sani ka ce za ka ɗora shi kan garkuwar Cindo, menene hujjojinka 'yan kallo na saurare?
Saboda To ai akwai ma magana ɗaya da na ta ma gamsu da komi ai.
Na'am.
Na farko, kama ai an yi dambe nan birnin Kebbi. Wanda ya kai final shi Dogon Sani kuma ya bige Sha'aban, wanda shi kan shi Sha'aban da kan kama nake kamar ko in ce mutane nake jin suna ce mai ɗan tashi.
Sha'aban. Haka ne. Haka ne. Ni ma ina kiran shi dan tashi saboda lokacin shi ma nashi ne.
Ya bige Sha'aban. Sosai. To kaga nan dole dole Dogon Sani kowanne aka yi amfani da shi an ƙare. To ba ma shi ba, ya daɗa. Saboda jarumtakar Dogon Sani ba duk da dai shi mai gidanmu ya yi bayanin cewa a damben motar da aka yi Sokoto inda ya sa ba a sa Dogon Sani ba.
Kafin ma ka shiga nan a wannan shekara in ana maganar dambe na gaba, dambe inda ya tara gaba ta ƙwarai, ina ga babu kamar jihar Sokoto.
Na'am. Sosai.
In an ka duba ɓangaren irin gurmaɗan da an ka tara wanda an ka tara.
Da aka taru cikin gidan damben mu nan na Sokoto.
To duk Najeriya babu inda wannan gurmaɗoɗi.
Babu inda aka tara kwatankwacin su, wallahi babu. Babu.
To saboda haka za mu ce idan Dogon Sani ya yi bajinta cikin waɗannan gurmaɗoɗin, to kana da hujjar da zaka ce mai shi jarumi.
To na farko nan Sokoto zan gaya ma wanda kamar shi yadda nake samun labari ma Yahayan Tarasa kamar ya kai shekara bai faɗi ba. Yana zuwa nan Sokoto, Dogon Sani ya mai welcome to Sokoto.
Ya faɗi shi Yahayan Tarasa Dogon Cisco ya buge shi.
Dogon Cisco ne ko? Na'am.
Wanda su ne kisa biyu rak da an kai mishi a kusan in ce ita duk a faɗin shekara ɗaya.
To kaga kenan ashe za a jinjina ma Dogon Sani kenan.
Wannan gaskiya ne.
Saboda me? Saboda tunda har ya kai jarumin da kisa biyu kawai za a mai, Dogon Sani yana cikin wanda suka buge shi.
Gaskiya
To ashe Dogon Sani na ya jaruntaka.
To ya buge kisan Yahayan Tarasa ɗai ba za ya zama cewa hujja cewa.
To ba shi kadai, yana da wasu ai.
To dawa dawa ya buge?
Na farko dai bayan shi ya zo ya buge Wuta Wuta, duk da dai Wuta Wuta ba zan san shi ciki ba gaskiya.
A babban ɗan dambe ne.
Babban ɗan dambe ne, amma dai ba zan rena shi ba ai, shi yasa ka ji na ce ma ba zan rena shi ba, amma dai ba zan daga sharhi da yawa akan shi ba.
Ba za ka rena Wuta in Ya buge Wuta Wuta. To.
Amma zan tsallake zan kawo ma Bahagon Alka Oje.
To Bahagon Alka Oje.
Wanda shi Bahagon Alka Oje kowa ya san ɗan dambe ne wanda ake kira ɗan dambe a cikin shekarar nan ma kaga zan ce yayi mu autan Mamman kisan da ba a ma taɓa yi mai irin shi ba.
Wannan gaskiya ne.
Dogon Sani ya halaka shi nan Sokoto.
Wannan haka yake.
Zama dangerous ɗan dambe na lokacin nan wanda za ka ga duk yadda yaro ke lokaci bai tsaya mai, Bahagon Mai Takwasara.
Wannan haka yake.
Ya yi mai kisa biyu cikin shekaran nan. Wanda ya mai nan Sokoto abun ba kyau. Allah ya sawwaka.
Amin.
Wallahi duk inda ake kira kisa, kisa ya kai kisa.
Haka.
To don haka dole dole wallahi ka jinjina ma Dogon Sani.
Ta.
Dole dole zan ce shi wannan shekarar ta Dogon Sani ce.
Ba wai kawai kashe-kashe da shi Dogon Sani kawai ya hidda jarumta ta ba, musamman da ya zo Sokoto har ya wuce babu.
Ba wanda ya sa shi ko kujera.
Da Sokoto da birnin Kebbi inda ake ganin nan ne stronghold, ko in ce inda gurma da sun kai ƙarfi kamar Sokoto ya zo ya raci wannan Kujera babu.
Sosai. Sosai, babu inda ya zo ko kujera bai ba. Ya je Abuja.
Wannan gaskiya ne. Dan jarida Zurkana me kake magana ka? To a kuma kafin nan ya buge irin 'yan dambe kamar su a wutan na Aisha, irin su Shagon Audun Tunga da dai wasu 'yan dambe waɗanda ya bubbuge inda ba Sakkwato ba, kamar Shagon Kosilayen nan da ake ta ganin yana da wuya faɗuwa bayan ya buge autan Mamman a Dogon Sani ya yi masa kusan kisa biyu.
Sosai. Na'am, sosai. Cin bugu ne.
Haka zalika ya buge Garkuwar Dutse sau biyu. Ga dai 'yan dambe nan matasa masu ƙarfi waɗanda ya bubbuge. To shi kuma ya rashin nasara sosai hannun mai ƙarfin sojan Kyallu, kisa biyu a
Wannan wanda dama gaskiya kamar yadda na kamar ka san da yadda ɗan dambe yake.
Akwai wanda
za ka ga akwai ɗan damben da shi kuma Allah ya hore mai shi.
Wannan
Sakwara kamar yadda yake da Bahagon Mai Takwasara, Zazu da Bahagon Mai Takwasara. duk irin waɗannan misalan.
Wannan gaskiya ne. Kuma Dani ya buge shi a Makwa, sannan kuma Bahagon Alika Oji ya buge shi a Marabanyan. Ya su ne 'yan kashe-kashe guda huɗu da nake iya tunawa yadda aka yi Cikin wannan shekara.
Aka yi mai su ne ma gaskiya.
Saboda haka ya yi ƙoƙari kasancewar a matsayin shi na ɗan dambe wanda yana yin 'yan dambe da yawa. To wani abu da mun kamance mu yi magana kan Garkuwar Cindo shine wanda zaka aza shi bisa sauran 'yan damben da zamu magana nan gaba shine Ya hi su abokan dambe.
Abokan dambe, eh.
Ya hi Dogon Sani abokan dambe.
Sosai. Ai Inda
Nan Sokoto in kan lura, abokan damben Dogon Sanin ma waɗanda gabanci waɗanda ga su kaɗai ne.
bayan Bahagon Mai Takwasara.
Bahagon Mai Takwasara.
Tunda Bahagon Alka'oji ai yana bige shi wucewa, shi Bahagon Alka'oji yayi.
Bahagon Alka.
Ya zama na filin ba bai da abokin dambe.
Eh, sai wuta sai shi Bahagon Mai Takwasara.
Wuta wuta ba ba abokai.
Shi kuma Garkuwar Cindo idan ya tuɓe ko ina akwai autan Balangada ga ga Dogon Sani, ga Ali Kanin Bello, ga Ushu shagon Inda, ga ɗan yalon Sakido, in ya taso su Zazu duka tasowa suke suna kama.
Ko ina zaka samu. Shi Dogon Sani ɗin ma yana ciki duka. Har su Ushu shagon Inda, ɗan yalon Sikido. Har Biju na ganin Sokoto ya ce mai yana yi.
Biju ya kama, duk da shi ma ka san ganganci ne Biju yayi, ba abokin.
Eh, amma dai ya kama.
To dai iyaka za a jinjina mishi.
Ya kama. Eh.
Tau, wane ne dan dambe na gaba wanda ya kamata mu ɗauko mu sa cikin wannan layi? Ali Kanin Bello ko Dogo Mai Takwasara?
Ali Kanan Bello. Ah, kai. Ali Kanan Bello.
Me yasa ka sa Ali Kanin Bello
Ah. Akwai lokacin da na ji Dogo Mai Takwasara ya taɓa yin wani alfahari. Lokacin da Ali Kanan Bello yake bige Ali Kanan Bello. Yake yi mana rantsuwar cewa har ya bar dambe, wallahi shi bai san yadda za a yi Ali Kanan Bello ya buge shi ba. Shi bai san yadda za a yi Ali Kanan Bello ya buge shi ba har ya bar dambe, duba da nasarar da yake samu a kan shi.
Da Allah ya bashi ya mai kusan kisa bakwai.
To amma da Ali Kanan Bello ya riƙa tarairayo shi yana tankaɗe, sannan duk Ali Kanan Bello ya bige shi, duk Ali Kanan Bello ya bige shi, mahi yawa wallahi sai an ɗauka.
Gaskiya ne.
Ali Kanan Bello haka zalika shi ma Garkuwar Cindo. Ana ganin ai ya dawo, ya zo nan Sokoto, ya yi dambe da Alasan, ya bige Sakwara, ya bige Dogon Messi.
Wannan gaskiya.
Akwai da an zo ce mana ake akwai, sai ka ji an ce babu. Kaza sai shi mai gida ya ce to bari ya zo da Ali Kanan Bello.
Haka.
Ya zo ya sa musu damben kuɗi ₦100,000 ne. Naira dubu ɗari.
200,000.
200,000, na'am. Ya sa musu damben kuɗi. Ali Kanan Bello ya zo. A Ali Kanan Bello ya kai kwana 3 Garkuwa bai nan. Ranar da Garkuwa ya zo, shi kuma Ali Kanan Bello ya je gida. Nan sai aka zo aka yi ta ihun cewa ai Ali Kanan Bello tserewa ne yayi.
Ya ji tsoro, haka ne.
Kwatsam ranar ya aka yi, Baba Audu ya tado kiɗin shi sungumi ba a ne da ɗaka sai rashika. Kwatsam sai ga Ali Kanan Bello ya shigo cikin fili. Kuma wallahi bai kai lokacin ma ya sauka daga gyalangi. Ya shigo, aka zo Tambola ya ce, "Ali, ka yi min alƙawalin gobe za ka bige Garkuwa." Ya ce, "Wallahi na ma alƙawalin gobe sai na ci uwa ne." Ce Allah ya kai mu. Aka zo aka taka dandan. Kuma Ali Kanan Bello ya zo ya buge shi. To nan zan jinjina ma Ali Kanan Bello, duba da cewa shi kan shigar kuwa ya yi ta samun nasara kan Ali Kanan Bello, kuma haka ma wani lokaci yana ganin ma ai shi kan shi baya da za a yi Ali Kanan Bello ya buge shi kaza. To shi ma aka zo aka yi, ya halaka Dogon Magaji. To kaga wayannan tun da shi abin da yasa zan ko da ka ganin aza Garkuwa kan, saboda shi Garkuwa yana da abokin damben.
Yana da su kuma matasa ne ta kashi waɗanda su ake ji da su kowane ɓangare.
Shi yasa abin ya fito yawa to shi yasa abin ya fito. To amma shi Ali idan aka tara shi dan nema ba duk wani matashi za ka ga yaji ya kama Ali ba, don ina ji har Bagon Tabara ke bayanin cewa shi in yayi dambe yana da dambe sosai, amma shi bai dambe da Alƙanan Bello saboda ya taɓa ganin ya riƙa wani da ya bubbuge sai da ya kare mai awaza uku.
Wannan haka.
To shi yasa don haka ko an tada Ali bai zuwa. Kai nan Sokoto bayan Dogo Mai Takwasara da shi Garkuwar Cindo, wuta wuta ne kawai sai yana ɗanta mata ya Ali Kanan Bello.
Gaskiya ne.
To kaga shi ba abokan dambe ke gare ba.
Gaskiya.
Tunda bayan wayannan ma da na ce ma wai waye abokin damben Ali Kanan Bello? Babu. To a ce ma babu abokin damben ka an tada ka, wani bai zo ya kama ka ba, wata jaruntaka ce gaskiya. Kuma nan ma Sokoto same thing, ya buge shi Dogo Mai Takwasara nan bayan sun yi dambe biyu babu kisa.
Yanzu dai kisan ana wasu su ce 9-7 ake, wasu ce 8-7, tun daga 7-0 dambe har ya koma
Da ya tarairayo shi sai da aka dawo shi Dogo ya komo ƙasa, Ali ya dawo sama.
Yanzu Ali shi ke sama ne.
Da shi da nashi da Garkuwar Cindo ban san yadda suke.
Wannan gaskiya da shi da Garkuwar Cindo yanzu kisan ya koma 5-4 shi ma. Saboda haka bancin shi ina ga ka san an ce komi yayi sama to kuma Akwai inda yake da naƙasu.
akwai ƙasa. Na'am.
Ali Kanan Bello shi ya samu shi ma wanda ke bashi matsala a wannan shekara, wanda ake ce ma Yahayyan Tarasa.
Eh, sosai. Tabbas.
Kusan in ce a wannan shekara ya yi mai kisa ɗai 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 har uku.
Sosai.
Ya buge shi a Dambe Warriors garin Katsina, ya buge shi a Damben Kuɗi Kano, haka zalika kuma ya bi shi har a birnin Kebbi ya sake buge Ali Kanin Bello, inda Ali Kanin Bello bai buge shi so guda ba, duk da ya sha buge shi a baya.
Na'am.
Haka zalika sai
To gaskiya kamar yadda don da ke je yana gaya ma cewa duk yadda ɗan dambe ke Da abin nan za ka iya zuwa ka samu lokacin da wane ya dawo shi ke da nasara a kan shi.
Kisan da kuma akwai, ya buge Garkuwar Dutse a Dambe Warriors, kuma haka zalika ya buge shi kuma ya yi nasara kan Alasan a shi wannan gasa a zagaye na ƙarshe wanda sun ka buga, wanda Alasan ya hidda shi bayan ya buge shi, duk da wasu suna cewa Ali Kanin Bello bai ɗauki dambe da Alasan da muhimmanci ba, kamar yadda ya bayanin cewa bai da wani babban mataimaki kamar Alasan, idan ya ce ya dambe da shi yadda yake yi da sauran yare ya ji mishi, to wa zai kama mishi dambe dan gaba? A nan wurin ka yadda da Ali Kanin Bello ko kifar da shi an kai?
Gaskiya ban yadda ba. Idan ya ce haka, ba zan mai gaddama ba, amma dai a wannan lokacin marar da ke bugawa Alasan ya wuce nan gaskiya.
Baka yadda da magana ce ba. Ya wuce a ce Ali Kanin Bello ya tausaya mai. Kana ganin idan za a buɗe gaba a yi dambe na tsakani da Allah zai yana yi ma Ali Kanin Bello?
Sosai, tabbas. Sosai.
Shi Allah sai yana yi
Sosai, duba da yadda yake dambe da shi Garkuwar Cindo da kuma yadda yake yi mai Hayan Tarasa.
Haka.
Ka dai sha ganin damben su kuma ka ga yadda.
Gaskiya ne.
To don haka ni gaskiya abin da zan ce, ka duba yadda yake so Alasan wannan shagon Aurin Tunga, suna nan dai da yawa waɗanda katti ne, waɗanda ka ji da kansu.
Amma ba sa kama kama shi dambe.
Ba sa kuma in ma sun kama shi Alasan ɗin, wallahi yakan mai da mutum cikin hankalin kanshi, don in kaga yana bugun Yahayan Tarasa.
To da yake lokaci yana tafiya, bari mu duba sauran mutum biyu a taƙaice. Yahayan Tarasa za mu magana ko Dogo Mai Takwasara?
To mu dai magana Yahayan Tarasa ɗin.
Ya yi Dogo Mai Takwasara aje tarihi wannan shekara to.
To wai waye Dogo Mai Takwasara bige wannan shekara? Wannan shekara.
Ramadan.
Ok, ɗaya, eh, sosai.
To, Ya buge Dogon Messi kuma ya buge Garkuwar Dutse, duka matasa ne, kuma kaga ana iya ce an jinjina mishi ko su waɗannan ba su kai, ba su da zafin da za a cewa.
Na'am. To bayan shi fa? An jinjina mai. Ba su da, ai shi ne ke son ka fahimta ne. Ba wai bai yi kisan ba, ya yi kisan, amma dai ba su da zafin da wa'yancan sauran 'yan wasa da muke lissafuwa suke da su.
Mu duba ƙoƙarin da Yahayan Tarasa ya yi, kusan shekara ɗaya cak ba a buge Yahayan Tarasa ba, ya samu nasarori kan manya-manya manyan 'yan dambe da matasa shi ma sosai. Kusan in ce a Yahayan Tarasa ya yi buge-buge gaskiya, ba za ka ma iya cewa ka kusan in ce ya hisu kashe-kashe ko?
Eh.
Tunda shi mahiyancin ya yi dambe da matasa masu yawa a wace shekarar da ta gabata. Duk da
Kuma ya buge narka-narka.
To ya kashe Ali Ya buge Musan Gyalange.
kamar shi Alƙanan Bello Na ga ya buge Musa.
Ko ba haka bane ba? Ya buge ɗan gidan Alhaji, muna magana ɓangaren Jamus kenan. Ga sunan wasu na da yawa.
Suna da yawa, suna da yawa Suna da yawa gaskiya.
sosai. Yahayan Tarasa dole a jinjina Yahayan Tarasa.
Dole a jinjina mai nan. Sannan ka san gaskiya
Birnin Kebbi kuma nan da ya zo ya tsare gida su Sakwara.
Yawwa.
Su shagon Makwa, Aminu mai karhi, a ba Aminu ba, mai karhi na shagon Makwa ɗin nan da yan dambe dai ga sunan kuma sun yi ta kare jini biri jini da Alasan. Alasan a ɗan tashin Jamus bai samu sa'a kan Yahayan Tarasa ba.
Eh, sosai, sai dai in ka ga bige shi da dai ta da akwai damben da na ga ya fidda shi da point.
Kuma ya buge Dogon Cisco, to sai dai sun yi ta karafkiya da Sha'aban ba kisa, to sai dai damben su da Dogon Messi ne ban taɓa gani ba shi Yaya. Ko damben nasu ya taɓa kisa, wallahi Allahu alam ban sani ba, amma cikin Kano ya bubbugi matasan 'yan dambe da dama, ya yi ƙoƙari a gasar na mota da aka yi na miliyan 2 da aka aza da sauran gasar.
Gaskiya ni kenan ban ga kisan ba gaskiya, zahiri. Wanda tabbas Tabbas dole dole ka yaba mai. Sannan kuma daga ƙarshen nan kamar ina tunanin rauni shine ya Allah Ubangiji ya ba Yahayan Tarasa lahiya ya dawo kan kafashi.
Dole ka yaba ma Yahayan Rauni ya ji kuma muna fatan Ubangiji Allah ya ba Yahayan Tarasa lafiya. To Shamsu, a ƙarshe a duka duka dai nan zamu dakata a ci wannan shiri. Idan mun dawo shiri na gaba za mu duba taurari waɗanda wannan shekara ta fidda a fagen dambe wannan shekara ta 2024 gobe idan Allah ya kai mu.
Kamar gobe kenan insha Allah. A kasance tare da mu gobe insha Allah.
Kasance da mu a cikin wannan tasha, insha Allah za ku samu cikakken bayani.
Kuma za mu yi ƙoƙarin kama mutane kisoshi wayanda suka yi muni ko in ce wayanda suka yi kyau.
da kuma hujjoji. Kwarai da gaske Akwai za mu tattara muku dambe-dambe na Sokoto da sauran wurare waɗanda aka yi kashe-kashe, musamman shi Garkuwar Cindo za mu ƙoƙari mu kawo muku wannan damben nashi na Sokoto waɗanda ya yi su wannan kashe-kashe da muke magana.
Na'am, sosai.
Jama'a duka-duka nan muka kawo ƙarshen shi wannan shiri. A madadin duk wanda suka taimaka wannan shirin ya zo gare ku, musamman Buhari Shehu Kajiji mai tasha 'yan mazan jiya TV wanda ke ɗaukar mu hoto a wannan lokaci, sai kuma kai Shamsu Shagon Niga da ka ba mu lokacin ka kai muna fashin baki. Ni Alamin Sakwato nake cewa ku huta lafiya.
Assalamu alaikum.